الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم albarka masallacin tunawa da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello, 40 da nawa? Na'am, darasi na 45, darasi na 45 daga wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello a cikin garin Kaduna, insha Allahu ta'ala. Babi darasi na 45, ana musu gargaɗi kar su dinga fitowa daga gida ala ayyi halin kanat, a kowane hali mace ta guji fitowa daga ɗakin mijinta ko kuma gidan iyayenta ko kuma inda dai take da zama, sai dai idan fita ya kama na larura, wannan labudda minhu shine ake gobe suna nan, jibi suna nan. A'a, ita mace asali zama gida shine nata, wannan shine asali game da mata. Idan kuma aka saba wannan asalin, to rayuwa kuma sai haƙuri. Idan aka saba wannan asali, to rayuwa sai haƙuri. Yace an Ummi Humaidin imra'ati Abi Humaidin As-Sa'idi, an rawaito daga Ummu Humaid, matar ɗaya daga cikin sahabbai, zo ilan Nabi, wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, fa qalat, tace ya Rasulullahi, tace ya ma'aikin Allah, inni uhibbu salata ma'aka, lalle ni ina son yin sallah a bayanka. Ta wannan mata sahabiya ta ce lalle ita tana so ta ga tana sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, abin da take so kenan. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da ita, in qad alimtu annaki tuhibbina salata ma'i. Annabi ya ce eh, na san cewa kina so kin kana sallah a bayana, kina bi na jam'i, wa salatuki fi baitiki. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ki zauna a ɗakin ki na kwana, ki yi sallah a cikin bedroom, shine baitu. Dan mutane sukan kasa bambance addaru da albaitu. Albaitu daga almabitu ne, bata yabitu shine albaitu, inda ake kwana. Kaga ɗaki ba daidai ba ne, darun shine house ɗin, baitu kuma shine room kenan, ko ma ya iya kasancewa bedroom. Shi kuma gurfa shine zai iya zama room ɗin, gurfa kenan. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan sahabiya, haƙiƙani na san cewa kina son bi na jam'i, wa salatuki fi baitiki khairun min salatiki fi hujratiki. Ku ji wannan magana. Annabi ya ce ki yi sallah a uwar ɗaka, mace ta yi sallah a uwar ɗaka ya fi lada akan ta yi sallah a baranda, shine hujura. Ta fito baranda ta yi, to ta yi a uwar ɗaka ya fi ta fito baranda. Wa salatuki fi hujratiki, a gidan kuɗin ki sallah a ƙofar ɗaki, a rumfarki ta ƙofar ɗaki, khairun min salatiki fi dariki, ya fi lada da ki sallah a tsakar gida. Kun ga an zo mataki na uku. Mataki na farko, mace ta sallah a ƙuryar ɗakinta. In ta ɗan fito zuwa falo ko baranda, to bai kai ladan uwar ɗaka ba. Daga baranda in ta shimfiɗa a tsakar gida, ta shimfiɗa tana sallah, to bai kai ladan baranda ba. Duk yadda mace ta shige ƙurya, duk yadda ladan sallan ya fi. Don haka ya ce wa salatuki fi dariki, ki yi sallah kuma a cikin gida. Bayan an ce ki sallah, yana yin sallar la'asar a lokacin washamsu fi hujrati. To sai ka je in an zo fassara sai a ce Annabi yana sallar la'asar, rana tana cikin ɗakina. Sai ga abin fassaran ka rasa ma me ake nufi da rana na cikin ɗaki. Alhujra nan ba ɗaki ba ne, baranda shine hujra. Don haka Aisha radiyallahu anha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin sallar la'asar a lokacin Rana tana hasko barandan ɗakin Aisha radiyallahu anha. Saboda yaya tsarin masallacin yake? A garin Madina in za a yi sallah, ina ake kalla in za a yi sallah a Madina? Kudu ko? Mu ne nan gabas, kuma shine alƙiblanmu. In za mu yi sallah mu kalli alƙibla, kuma alƙiblar at the same time ita ce gabas. Madalla. Amma idan ka je garin Madina, alƙiblan da kake kalla kana sallah a Madina ko, to nan kake kalla, kana kallon kudu ne. Kana kallon kudu ne. Ita garin Madina tana arewa ne da garin Makka. An gane? Shi yasa lokacin da aka yi yaƙin Badar, Qurayshawa sun taso daga garin Makka, kudanci kenan, za su tafi arewa ƙasar Siriya su je su yi fatauci. Don haka tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka ya dawo Madina, sai ya zamana Qurayshawan da suka koro shi daga Makka sun yi ɓatan basira, domin sun koro shi ya samu mafaka a garin da yake ya datsa hanyar tafiyarsu fatauci. Saboda Makka na kudu, Madina na arewa da Makka, Siriya na arewa da Madina. Da Allah ya ce li ilafi Quraishin ilafihim rihlata shita'i ila shami wasaifi ila yamani. Lokacin sanyi sai su tafi fatauci ƙasar Siriya, lokacin zafi sai su tafi fatauci ƙasar Yaman. Shine ilafihim rihlata shita'i wasaifi. To ana kallon kudu ne idan za a yi sallah. An gane? A Madina kamar yadda na faɗa ko, su alƙiblan su kudu ake kalla. Kaga kenan rana kuma tana yamma ko? Kuma a da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu rufi, ganyen dabino ne da dai aka tsaida itatuwan dabino, kawai sai a ɗauko ganyen dabino sai a ɗaɗɗora, a ɗaɗɗora, a ɗaɗɗora, shikenan. Don haka ana iya samun hasken rana yana shigowa masallacin. Idan aka yi ruwan sama ko dama masallacin caɓa-caɓa yake yi. To shine Aisha radiyallahu anha take cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake la'asar, to a daidai wannan lokacin rana bata gama faɗuwa ba, tana ganin haske-hasken rana a barandan ɗakinta. Saboda barandan ɗakin Aisha kuma yana nan hannun hagun liman. An gane? Ma'ana kamar in mu ne yanzu a masallacin mu, in haka ne masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, in liman ya kalli gabas, to ɗakin Aisha radiyallahu anha yana nan. In kun kula, duk wanda ya je Madina zai ga in an yi sallah nan haka ake bi a je a ce assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Ababakar, assalamu alayka ya Umar. To ɗakin yana can, don haka tunda a kudu ne ake kalla, ɗakin kenan yana ɓangaren gabas. Kenan in rana za ta faɗi tana hasko barandan ɗakin. Shine take cewa washamsu fi hujrati, a lokacin da ake sallar la'asar rana tana haska baranda na bata riga ta faɗi ba. Wannan dai fa'ida ne na fassara hadisin lokutan sallah, ma ba kan shi muke magana ba, sai dai yana da alaƙa da fassara da ake wani lokaci ba daidai ba. Mu koma kan karatunmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ke baiwar Allah, na san cewa ke mai son ki bi ni jam'i ne, amma ki sani ki sallah a ƙuryar ɗakin ki yafi ki yi a baranda, ki yi a baranda yafi ki yi a tsakar gida. Wa salatuku fi dari, ki sallah a tsakar gida, khairun min salatiki fi masjidi qaumiki, yafi ki sallah a masallacin unguwarku. Wa salatuki fi masjidi qaumiki, ki yi sallah a masallacin unguwa, khairun min salatiki fi masjidi, yafi ki sallah a masallaci na. Allahu akbar. To game da mata kenan, su kullum ana ƙoƙarin a killace su ne, kullum killace su ake, su a tangaran ne. Qala fa amarat fa buniya laha masjidun. Dan haka ita wannan mata saboda ta fahimci addini, Sai ta yi umarni aka ɗan gina, aka ɗan kewaye mata ɗan tubali, aka ɗan yi mata masallaci, fi aqsa shay'in min baitiha wa azlamihi. Fi aqsa shay'in min baitiha, a cikin ƙurya-ƙuryan ɗakinta, wa azlamihi, inda ya fi duhu a cikin ɗakin. Yanzu an gane ƙuryan ɗaki ne ko? Shine fi aqsa shay'in min baitiha wa azlamihi, inda ya fi duhu. Sai ta koma can cikin ɗakinta, ta ce to a samo tubali ƙwaya kaza. Aka samo tubali, aka ɗan kewaye mata, ta ce to nan ne wurin sallanta. Ita kullum a uwar ɗaka take sallah. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, amma duk da haka ya ce in matanku suka ce za su je masallaci, to kar ku hana su. In suka ce za su, kar ku hana su. Amma kuma su sani cewa sallansu a cikin gida ya fi masallacin lada. To da akwai hikima ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan kar a hana su, domin la'alla za ka gani masallacin ba sallah kaɗai ake ba, ana karatu. Yanzu misali mun zauna muna wannan karatun, to kaga in mata suka zo yin sallah za su fa'idanta da wani abu. To wannan fa'idan za a samu mata ɗaya, biyu, uku su tsinci wani abu wanda za su ba yara tarbiyya a kai. Wa illa ba buƙatan su zo masallaci, kowa ta zauna ta yi sallah a ƙuryar ɗakinta a can uwar ɗaka. Wa kanat tusalli fihi, wannan sahabiya ta kasance a wannan ƙuryar ɗakin nata take sallah, hatta laqiyatillaha, hatta gamu da Allah. Rawahu Ahmad wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban fi sahihaihima, wa bawwaba alaihi Ibn Khuzaimah babu ikhtiyari salatil mar'ati fi hujratiha. Wannan babi a wurin Ibn Khuzaimah, babin cewa an zaɓi mace ta dinga sallah a cikin barandanta, ala salatiha fi dariha, ya fi lada akan te sallah a tsakar gida, wa salatiha fi masjidi qaumiha, te sallah a masallacin unguwa, ala salatiha fi masjidin nabiyyi, ya fi lada da te sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wato wanda yake da fiqihu ya fahimci addini baya wahala, baya wahala. Saboda ƙarshen ta ga inda aka ce in ka bi zaka shiga aljanna cikin sauƙi, saboda rashin fiqihu sai ka je kai ta haƙiro malam, kai ta wahala akan abin da ba a aike ka ba, alhali hanyar shiga aljanna tana cikin ɗakin ka. Yace wa in kanat, ku ji fa wannan magana. Malam ya ce wa in kanat, duk da yake fa, duk da yake salatun fi masjidin nabiyyi, yin sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta'adilu alfa salatin, tana daidai da sallah 1000 fi ghairihi min almasajidi, a wa'ansu masallatan da ba shi ba. والدليل على أن قول النبي صلى الله عليه وسلم صلاة في مسجدي هذا، أكرمك الله. Dalilin da ke nuna mana hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yin sallah a masallaci na, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, afdalu min alfi salatin, ya fi sallah 1000 fi ma siwahu min almasajidi, a masallatan da ba na Annabi ba, inna ma arada bihi salatar rijali duna salatin nisa'i. Malam ya ce maza ake nufi ba mata ba. Wato sai ka ga malam, subhanallahi, to sai ka ga wani ya je malam, ya je masallaci da matar shi an tafi haji ko umra, ka ga yana tura ta cikin maza malam, sai ta ɗauki zunubi da ƙarfin tsiya, sai ta yi zunubi. Yana da ba lada ba ne ba, ai babu lada a ciki, zunubi kawai za ta ɗauka. Na ga wani muna ɗawafi malam, ina wurin Hajar al-Aswad ɗin nan, to ko kai namiji ma ba sai ka haƙura ba, ko kai namiji sai ka haƙura, ba sai ka sumbanci Hajar al-Aswad ba. Idan ka je ka kewayo, in ka ga da sarari sai ka kurɗa, in ba sarari kar kai matsatsi ka wuce kawai. To ni na ga mutumin da ya je da matar shi, Ya dinga budawa yana tura mutane, sai da ya tura kanta cikin dakta, sai da ya tura kanta malam, sai da ta dunguro. To ba ma wannan ba, to ya za a yi ta fita? Ai shi ma wani bala'i ne. To yadda ka san ana tatsa hanji, in mata aka ba su kayan cikin rago ko sa suna gyarawa suna tatsa hanji, wallahi haka ya tatso ta daga cikin mutane, hijabin nata da kirjinta da meye komai kana ganin ya tatso ta, wai yana jin daɗin matar shi ta yi ibada. Wace irin ibada ce wannan? Mutane babu fiqhu malam. Babu dalilin da zai sa mutum ya je ya dinga yin irin wannan cinkoso, ko kuma mata su zo su dole sai an yi abu da su. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, mu yi gyara a kai. Na yi tambihi akan wannan sosai, na yi magana kan wannan hakan sallar gawa da aka ƙirƙiro mana ita kwanakin baya. Ne magana kan sallar gawan nan, mu duk an haife mu nan mun taso yadda ake zamanin Annabi haka ake yi sanda aka haife mu mu dai. Idan aka yi rasuwa za a ce matan gida ku zo ku yi mai addu'a, sai su yi mai addu'a. Amma yanzu sai a yi rasuwa a unguwan Kanawa, ya sunan wannan unguwan da ke kallon masallacin nan kuma? Unguwan Shanu. Sai a yi rasuwa a unguwan Shanu, kaga tsallaken titi ko? Sai a ce to za a kawo gawan a yi sallah a nan wurin. Sai ka ga matan unguwan Shanu sun sako hijabi sun zo Sultan Bello, sun zo sallar gawa. Wai an ce in an yi la'asar za a yi sallah. To ita sallar la'asar ɗin ta farillan, ita ta farillan, Annabi ya ce in kun yi a gida ta fi ma ku yi a masallacin shi na can Madina. Ita ta farillan fa aka ce ku zauna a gida. To sai ta nafilan wanda namijin ma da ya zo yi sallar la'asar aka ce akwai sallar jana'iza, ya share fuskar shi, ya sa takalmi ya wuce, bai da laifi. To sai mata sai su je su tsallako, wata har a mota za ta zo. To tafiya ta tafiya har makabarta ma sun fara bin mu. Eh, dan akwai rasuwan da aka yi, na je makabarta tarar wata mata ta riga ni zuwa, ta faka mota. Ina zuwa ta gaishe ni, na dai amsa, na ce in kika yi min ƙarya a zuciyata, na ce in kika yi min ƙarya Allah ya isa. To sai ta tafi, in ta koma gida za a je tana cewa ai da mu aka je makabartar. Ke dama mata na zuwa makabarta? Eh, ai na ga Malam Murtala ma har mun gaisa, bai ce mun babu kyau ba. Ba haka ba ne? Da haka na ce a raina, to na ta gaishe ni na amsa, na ce amma a raina eh kai mun ƙarya Allah ya isa. To ya za ka yi? Sai sun je ana hira malam, an zuba fate a tire, ana shan fate ana labari. Ai da ni aka je makabarta, ke dama ana, ai na ga malam amma mun gaisa, inda babu kyau ai da ya ce min na koma. Ka ce kuma Allah ya kiyaye abin da kunnenka zai jiye maka. To duka irin waɗannan abubuwa da rashin fiƙihu ne. Me yasa ake cewa a yi fiƙihu? Kuma wani lokaci abubuwan nan da muka rena na iyayenmu ko muke ganin cewa kamar su ko jahilai ne ko, wallahi wayansu abubuwan da muka rena nasu shine asalin sunna. Eh, idan ta kama mata da aka ce dama in za su zo masallaci in sun roƙa kada mazansu su hana su, to sai aka yi sa'a mata sun zo ko ranar Juma'a ko makamancin haka, aka yi sa'a an kawo gawa ranan, aka ce za a yi sallah, su ma suka yi sahu a can suka bi sallah lafiya lau. Amma abin da nake magana a kai shine za a yi rasuwa sai a ɗauko gawa daga wata unguwa ko daga wani layi, a ce za a zo nan masallacin, an yi rasuwa a can bayan layi, a ɗauko gawan za a zo nan, sai matan can layin su ɗebo hijabai su zubo su taho nan masallacin wai sun zo sallan gawa. Irin waɗannan abubuwa ne sababbi waɗanda mu muka ƙirƙira kuma mu gyara. Wani lokaci ma matan sai su hana mazan sallah wani lokaci. Ai na ba da labari, ni ya auku da ni. Wani lokacin da na je sallah, to na je wurin an kira ni an ce an yi rasuwa da safe, za a yi sallah da safe ne. Na fita da mota da gudu na je na samu sallan, ina zuwa ban yi alola ba, na ba da kuɗi a siyo fiyo wata jaka guda, aka siyo, an kawo fiyo wata ɗin za mu yi alola, sai aka fito da gawan. Shikenan aka yi sahu aka sa gawa, maza suka yi sahu, mata suka rufe bayan, mu muna nan muna alola, mata sun kulle hanya, sai dai mu sallar da ba a yi da mu ba kenan.
To za mu sahu a bayan mata ne muna kallon bayansu da duwawunsu? An taɓa yin namiji ya sahu a bayan mata? Hakan nan muka haƙura mu. Eh, ta fi zama wajibi a kansu ko? Eh, haka suka mai da karatun ai. Su ba su da su, babu ruwansu. In kuma an idar da sallan, su ratso cikin ku, su kafaɗa da kafaɗa da ku. Wata ma ta fito tana kuka, ana janta, ana ki yi haƙuri, tana rusa mun kuka, wai ta zo sallan gawa ne ita ma. Duka irin waɗannan abubuwa ba a san su ba a shari'a, ba daidai ba ne. Mata su zauna a gida. Mata su zauna a gida su yi wa matansu addu'a, su daina biyo masallatai suna gogayya da mu, suna kafaɗa da kafaɗa da mu, suna ratsawa cikin sahu wai duk an zo sallan gawa ne. Mu koma asali yadda ake yi a da. Allah ya shirye mu. Amin. Malam ya ce haza kalamuhu. To wannan shine maganan da Ibn Khuzaima yayi akan cewa sallan mace a ɗakinta ya fi lada akan sallanta a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. وعن أم سلمة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: خير مساجد النساء. النبي صلى الله عليه وسلم ya ce fiyayyen masallatan mata, masallacin mata mafi lada shine ƙaru buyutihinna, ƙuryar ɗakinsu. Ai da kaji ba shi na cewa ƙuryar ɗaki, ita kalmar ƙuryar ɗin nan ai larabci ne. Ƙuryar ɗaki shine ƙaru kenan, shine ƙurya. رواه أحمد والطبراني في الكبير وفي إسناده ابن لهيعة، ورواه ابن خزيمة في صحيحه والحاكم من طريق دراج أبي السمح، من طريق دراج أبي السمح عن السائب مولى أم سلمة عنها. وقال ابن خزيمة: لا أعرف السائب مولى أم سلمة بعدالة ولا جرح. وقال الحاكم: صحيح الإسناد. وعنها daga dai Ummu Salamata radiyallahu anha qalat: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: salatul mar'ati fi baitiha khairun min salatiha fi hujratiha. Mace ta sallah a ɗakin ta na bacci yafi ta zo ta sallah a baranda. Wa salatuha fi hujratiha, ta sallah a baranda, khairun min salatiha fi dariha, yafi ta sallah a tsakar gida. Wa salatuha fi dariha, ta sallah a tsakar gida, khairun min salatiha fi masjid qaumiha, yafi ta sallah a masallacin unguwarsu. Rawahu Tabarani fil Awsat bi isnadin jayyid. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: la tamna'u nisa'akum al masajida. Annabi ya ce in mata suka roƙe ku zuwa masallaci, kar ku hana su. Wa buyutuhunna khairul lahunna, amma ku sani su ma su sani ɗakin su yafi masallacin, su yi sallah a ɗaki ya fi su je masallaci. Rawahu Abu Dawud. Wa anhu, ay an Ibn Umar radiyallahu anhuma, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala: al mar'atu auratun. Allahu akbar. Annabi ya ce ita mace ko ita mace al'aura ce, sakaya ta ake yi, rufe ta ake yi. Ya ce idza wa innaha idza kharajat min baitiha, mace in ta fito daga ɗakinta, istashrafaha shaitanu. Ma ma'anar alistishrafu? Alistishrafu, yanzu ba ga fitilu na hasko ni ba, misali kamar rana, in ina so na ga suwaye can a zaune a baya, ya zan yi? Zan yi haka ko? To kaga da ni haka yanzu ga ina ganin su da kyau. To wannan hakan da na yi shine istashrafa da larabci. Eh, shine istashrafa, ka ɗora hannu akan idonka haka dan ka kara haske ka hangi nesa, shine istashrafa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita mace al'aura ce, idan ta fito daga ɗakinta, istashrafa hashaitanu, sai shaiɗan ya sa hannu yana hangota, yana to gata nan gata nan. Wa innaha la takunu aqraba ila Allah minha fi qa'ri baitiha. Annabi ya ce babu inda mace za ta je tafi samun kusancin Allah ko kusanci da Allah fiye da ƙuryar ɗakinta. Nan ne martabarta, nan ne darajarta, nan ne haibarta, nan ne matancinta. Amma in ta rabu da ƙuryar ɗaki, sai ka ga ta zama wani namiji namiji ma.
Mace in ta yawaita gogayya da maza, har muryarta sai ya zama na maza. Tana magana kamar namiji, tana kafa mutane da idanuwa kamar mujiya. Ba ta jin shakkan kowa malam. Allah ya sauke. Ya ce, ورواه الطبراني في الأوسط ورجاله رجال الصحيح. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: صلاة المرأة في بيتها أفضل من صلاتها في حجرتها. Mace ta sallah a uwarɗaka ya fi ta yi a baranda. وصلاتها في مخدعها أفضل من صلاتها في بيتها. Mace ta sallah a cikin rumfarta, a cikin rumfarta ya fi ta sallah a tsakar ɗakin nata. Ma'ana al-mikhda a zamanin da, kuma ma abin ya biyo mu ai har lokacinmu. Yawancinmu nan ai mun taso mun tarar da iyayenmu suna da gado mai rumfa ko? Gado mai rumfa. Yawwa. To wannan gado mai rumfan da ka gani tun zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai bambanci kawai a wancan zamanin ba na ƙarfe ba ne, kuma bai da ƙafafuwa wanda in amaryar ƙarama ce ma, in angon ya zo sai ya ɗauke ta ya ɗora ta. To ba haka ba ne. A zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan an kawo amarya, to sai a samu kwana, sai a samu angle ɗin ɗakin, angle 90 degree, sai a ɗan samu, sai a ɗan kafe mata itatuwa ko abin nan ginshiƙai, sai a yi mata rumfa. In an kawo amarya da haka ake yi, sai a yi mata rumfa. To wannan rumfan da aka yi mata, saboda yadda amaren zamanin da suke da kunya, to su ake cewa zawatul khuduri, zawatul khuduri. Idan aka sa mace a wannan rumfan, ba ta taɓa fita, sai dai da daddare. Ka san da yake zamanin da ba a yin bayi a cikin gida, sa har Bahaushe za ka ji ya ce mutum ya je a bayan gari ko ban ɗaki, ko ban ɗaki ko bayan gari. Ko kuma ka ji a cikin Hausa Bahaushe na cewa, "Ban san dawar garin ba." Sai a ce mene? Ban san dawar garin ba. Ba ku da Hausa ne. Amarya ta yi kashi a moɗa. Malam ne ya ƙarasa? Bahaushe ya ce, to ma'ana dai mahallin shahid ba wannan Hausar ta dame mu ba. Mahallin shahid shine, wato a zamanin da ba a yin masai a cikin gida. Ana yi ne a can bayan gari. To waɗannan amare sai in dare ya yi. A zamanin da fa sau ɗaya ake zuwa bayan gari. To amma me suka ci har da za su yi bayan garin? Me suka ci? Ai ba abinci ai. Aisha radiyallahu anha ta ce ana yin wata 2 ba a dafa, ba a kunna wuta ba a gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suka ce, "To ya kuke rayuwa?" Ta ce, "Dabino da ruwa mana. Dabino ne zaka tsotsa ka ɗan samu ruwa ka jiƙa maƙoshi, a ci gaba da la ilaha illallah. Ba shi kenan ba. Lahiya lau." To wani bayi ma za a sai a yi sati ɗaya ba wani bai kewaya ba. Dama me ya ci? To dai a lokacin haka ake yi, mata da daddare sai su je bayi. To mahallin shahid, in an kawo amarya ana mata rumfa a ɗaki. To wannan rumfan ba sa fita daga cikin rumfan. To shine Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mace ta yi sallanta a cikin rumfanta ya fi lada a kan ta fito daga rumfan ta yi a ɗakin nata. To, wane falo? Malam, ba su da falo, su zamanin da ɗaki ɗaya ake yi, falle ɗaya ne ɗakin, sai gaban ɗakin sai a yi baranda. Shi yasa ka ji ina cewa ɗaki da baranda da tsakar gida, ɗaki, baranda, tsakar gida, haka abin yake. Ai ciki da falo yanzu ne akramakallahu kun yi kuɗi kuke yin ciki da falo. Ai da babu ciki da falo, kowa falle ɗaya ne. Kawai shi kenan. Na'am, akramakallahu. Na'am, wala musta'nisina li hadisin ba? Masha Allah, masha Allah, malami na ne yake ƙara bani hujja. Allah ya saka da alkhairi malam. Malam yake bani hujja, yake cewa ba ga aya ba ma a cikin Suratul Ahzabi da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, Fa idza ta'imtum fantashiru wala musta'nisina li hadithin inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya fa yastahyi minkum wallahu la yastahyi min al-haqqi. Malam yake nuna mana cewa ai abin da Allah ya dalilin da yasa aka saukar da wannan ayan, ai a lokacin ɗakin falle ɗaya ne. Da haka in an zo cin abinci lokacin, in sahabbai suka shigo cin abinci wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ita mai ɗakin sai ta waiga ta juya ta kalli bango, tana kallon bango. Sai duk sahabbai a zazzauna, in an gama cin abinci ita mai ɗakin tana kallon bango, ta wa annabi salati. Allahu akbar. To ɗaki ɗaya ne, da haka ake rayuwa, ɗaki ɗaya ne, ba ciki da falo da. Shi ne malam ya bani aya, malam Allah ya saka na da alkhairi. Na'am, shikenan ita mai ɗakin sai ta dinga kallon bango. Yanzu ko malam gata yi mana yawa, in gata yawa mutum yawa har hauka yake yi. Allah malam, in gata yawa mutum yawa ba har hauka yake yi. To malam abubuwa malam ga su nan duk mun ɗora wa kanmu, duk sun bi sun hana mu jin daɗi, duk sun hana mu sakewa. To kai malam wani ɗaki ne yanzu ai amarya a bata ɗaki falle ɗaya? Ai an samu damuwa. Idan ma ka samu self contain, sai dai in an yadda dai kai talaka talaka ne na can ƙarshe dai shikenan dai. Shikenan wannan dai self contain, to shikenan self contain ciki da falo ne da bayi ko da kitchen, shikenan. To za a dai manage dai, amma za a ce to ina ma za a sa kayan, ai kujeran nan nata kujerun ma ba za a shiga duka ba, ai menene menene, amma da kujeru ma. To ala ayyi hal, haka dai rayuwar take, kowane zamani da abin da Allah yake rubutawa a cikin shi. Allah ya sa mu amfana da namu zamanin. To wa salatuha fi miqda'iha afdalu min salatiha fi baitiha. Ita mace ta yi sallah a rumfanta ya fi ta yi sallah a ɗakin, a cikin tsakar ɗakin. Malam Khidir, rumfar fa a cikin ɗakin take. To ta zauna cikin rumfan ta yi sallah ya fi kuma ta fito daga rumfan, duk da yake cikin ɗakin rumfan take. Subhanallah. Rawahu Abu Dawud wa Ibn Khuzaimah fi sahihihi wa taraddada fi sama'i Qatada hadha al-khabar min Muwarriq. Ya zo daga hanyoyi daban-daban wannan hadisin, yasa za ga malamai suna inganta shi kai tsaye. Yace wal mikhda'u bi kasr al-mim wa iskan al-kha'i al-mu'jama wa fatih ad-dal al-muhmala huwa al-khizana fil baiti, shine kaman dan sito wurin da ake aje kaya a cikin ɗaki ko kuma rumfa. Wa anhu an Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala al-mar'atu awratun, ita mace al'aura ce, fa idza kharajat istashrafaha ash-shaytanu, in ta fito daga gida sai shaytan ya dinga leƙenta yana hangota. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun gharib, wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban fi sahihayhima bi lafzihi wa zada wa aqrabu ma takunu min wajhi rabbiha wa hiya fi qa'ri baitiha. Mace ta fi samun kusanci daga Allah zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala idan tana can ƙuryar ɗakinta. Wa anhu, daga dai Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu qala sallat imra'atun min salat qala ko Abdullahi bin Mas'ud ya ce kenan maganan sahabi ne wannan, ya ce ma sallat imra'atun min salatin, mace babu sallar da za ta yi ahabba ila Allah, mafi soyuwa zuwa ga Allah, min ashaddi makanin fi baitiha zulmatan, irin ta sallah a inda yafi ko ina duhu a ƙuryar ɗakinta, to ya fi lada. Gwargwadon fitowanta haske, gwargwadon rage ladanta. Gwargwadon fitowanta cikin haske, gwargwadon rage ladanta. Subhanallah. Rawahu Tabarani fil Kabir wa rawahu Ibn Khuzaimah fi sahihihi min riwayat Ibrahim al-Hajri an Abi al-Ahwas anhu radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wa sallam qala inna ahabba salati al-mar'ati ila Allah fi ashaddi makanin fi baytiha zulmatan. Lalle sallan mace wacce Allah ya fi so shine ta sallah inda yafi ko ina duhu a ɗakinta. Wa fi riwayatin inda Tabarani qala innama an-nisa'u awra, ya ce su fa mata da kuke ganin su al'aura ne. Da haka wanda yake barin matan shi tana yawo duk inda ta ga dama, Kamar wanda yake barin al'auran shi na yawo ne. Su mata al'aura ne, duk yadda za a yi a taƙaita musu fita, a taƙaita musu. Mu mun taso mun tarar da iyayenmu ba sa fita ko yaya. Za a ga waɗansu gidajen ma in mace za ta fita, da yaushe ake zuwa unguwa ne da? Da daddare. Kuma wani abin da zai baka mamaki, wallahi malam, kamar ba fa kama ma ko? Anya da lokacin bai fi albarka ba kuwa? Domin abin da nake tunani shine, ina tuna wani abu. Muna zaune a Tudun Wada, a kwanan Cancangi muke da zama. Wato akwai kawuna ya rasu, yana zaune a Badukko. In aka yi sallar isha'i, mahaifiyata da abokiyar zamanta za su tafi Badukko su je su gaishe shi su dawo. Su biyu suna tafi su je su dawo da ƙafa. Yanzu ko in aka yi sallar isha ka ce za ka je Badukko, kafin ka kai ƙarfe 10 sai taimaka. Kafin ka dawo ma ai ba ma zai yiwu ba ma. Ka tafi da ƙafa daga misali wanda ya san kwanan Cancangi, daga kwanan Cancangi misali zuwa Badukko, ka je da ƙafa ka je ka dawo. Ai ma in ka dawo in kwanta bacci gobe ai ba za ka moru ba. Ba ma lafiyar lokacin ma albarkan duk ya ragu. Subhanallah. To za ka ga yadda da ake yin abubuwa, abin zai baka mamaki. Abin zai baka mamaki. Daga Tudun Wada muna zuwa tafsiri nan masallacin lokacin marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Muna zuwa tafsiri da ƙafa daga Tudun Wada. Daga kwanan Cancangi sai mu taso, sai mu taho har wurin Fire Brigade inda titin jirgi yake. To sai mu hau titin jirgi, sai mu biyo titin jirgi da ƙafa har zuwa nan, sai mu tsallako titi mu shigo masallacin nan. Kuma ana azumi, kuma da ƙafa za mu zo, kuma da ƙafa za mu koma, kuma a buɗe baki a gida. Wato waɗansu abubuwan ina tuna wasu trekking ne da muke yi da ƙafa, sai in dinga tuna wai yanzu wai ya aka yi da muka yi wannan trekking ɗin. Abin zai baka mamaki, kuma lafiya lau, kuma za ka yi bacci ka tashi lafiya, kuma gobe ka tafi duk inda za ka je. Allah mai iko. Allah ya mana albarka a cikin al'amuranmu. Allah ya mana albarka a cikin al'amuranmu. Allah ya mana albarka a cikin al'amuranmu. Ma matuƙar mutum ya bar mace tana yawo duk inda ta ga dama, mu dai mun taso ba a zuwa unguwa sai da daddare. Amma yanzu mace da rana za ta tambaye ka unguwa biyar, duk sai ta karaɗe garin nan. Can ta hau mashin, can ta hau napep, can ta tafi da ƙafa, can ta hau bus, duk wani abin hawa na garin nan ba wanda bai taɓa hawa ba. To duk waɗannan abubuwan sai an rage, sai an rage, sai an rage. Amma fa in za a rage, a rage a hankali. Kada kuma a je a yi faɗa. Eh, gaskiya ne. Kar a je a yi faɗa saboda matan yanzu a haka suka taso. In za ka rage sai ka rage a hankali, kar a yi faɗa. A haka suka taso mana. Ya za a yi ka gane cewa a haka suka taso? In dan Allah ka tsaya ka kalli 'ya'yanmu mata. Ko kun san cewa 'ya'yanmu mata kusan gaba ɗaya rayuwarsu su dama tun da aka haife su kai shekara 3, dama tun daga shekara 3 aka fito da su waje, ba su taɓa komawa ba. Daga shekara 3 an sa ta a nursery ko? Ƙarfe 7 an mata wanka, an ce za ta fita. Kaga ta san fita kenan tun 7. 7:30 ta fita daga gida, an kai ta nursery. Ka gani ko? To jama'a, ba na ce fa haramun ba ne ba fa. Kada wani ya je ce. Ni ma duka ƴaƴana daga shekara 3 nake sa su a nursery. Dukkan mu duk ƴaƴan namu duk dai suna wajen ne dai. Mu dai dinga bin su dai da addu'a Allah ya shirya mana. Kawai shine, amma rayuwar ce ta zo a haka, ai ba za mu iya cewa ba za mu rayu da zamaninmu ba. Ai ba zai yiwu ba, dole ka rayu da zamaninka. To za ga ƴaƴanmu gaba ɗaya ƙarfe 7:30 yaro ya shirya, 7:30 ya sa uniform ya fito. To yarinyar da tun shekaranta 3 ta fara fita ƙarfe 7:30, in wanda ake yin makarantar ne combined, conventional and Islamic a haɗe, To in ta tafi tun 7:30, sai ƙarfe 6 ko 5:30 za ta dawo gida. Da haka kenan gaba ɗaya yinin a waje ta yi. In za ta je ne ta dawo ƙarfe 2, ta ci abinci, ta ƙara tafiyan islamiyan yamma, ta dawo kuma. To haka za ta yi nursery, haka za ta yi firamare. In an zo sakandare, la'alla ta bar gidan gaba ɗaya, ta bar garin, ta tafi boarding school. Kaga ta ƙara fita kenan. In ba ta yi boarding school ba, to tana nan a gida. Ita ma za ta fice da safe, za ta dawo daga boko, za ta islamiyya, za ta dawo. Ƙarshen ta uwarta ce za ta wanke mata uniform ɗin, dan ba ta da lokacin wanke uniform ɗin, ba ta da shi. To balantana shara, bare tuƙa tuwo malam. Ha, ita dai bata biya Indomie da soya Irish, sana'ar da suka iya kenan, da dafa kwai, ba abin da suka iya sai shi. To ta gama sakandare ɗin gaba ɗaya, yanzu ta tafi jami'a. Jami'a ma haka ko ba ta da lokacin kanta fa a jami'a. An ba da assignment, wasu ma jami'an ta yiwu ma wata jihar za ta tafi. To ta yi jami'an nan ta gama, ƙarshen ta kuma tafi NYSC nan ma. To don haka kai yanzu bawan Allah, ka je ka auro matar da take dama tun shekaran ta 3 ta bar gida. To ka ko san maganan ku faɗa da ita akan fita bai taso ba, maganan faɗa babu. Kada a dinga faɗa ana zuwa wurin Sarki Mamuda ana cewa ya sasanta. Ranka ya daɗe, kullum ku kenan shari'a. Da Allah banda damun sarki da mai anguwa da malam, duk a bar mu mu bacci kawai. Tunda dai haka zamanin ya zo ko, to sai a ɗan dinga dai a dai ƙoƙari a rage kaifin abin. Amma ka auri mata tun shekara 3 ta fita, ta har ma NYSC, ta tafi Akwa Ibom ko Lagos, ta je ta yi tsalle-tsalle, ta hau bishiya ta dawo, sannan ka ce ta zauna a gida? Kai ma ka san kana da matsala. Don haka dai ya za a yi yanzu? Sai ka rungumi ƙaddaran ka ko sai a yi haƙuri a ci gaba da maneji. Amma in kana son wacce ba ta fita, sai ka je ƙauyenku. In ka je ƙauye sai ka samo wacce ko firamare ba ta yi ba, ita dama a ƙauye ta taso, sai ka auro ta, sai ka zo da ita, ka ce ba a fita. Sai ya ce to ni ina ma zan je? Ka siyo wannan silma ɗin ka ajiye min a ɗaki, in je ina? Ba inda za ta, tana nan tana kallon TV, duk ƙauyensu ba TV. Shi kenan, maganin fita babu. Don haka dai rayuwan dai gaba ɗaya dai jama'a, ba wai ina nuna muku ku yi sakaci ne da iyalanku ba, amma ina nuna muku cewa wato abubuwan rayuwan sai mun bi a hankali. Wato itacen ya riga ya lanƙwashe tuntuni, ya bushe. Wallahi itacen ya riga ya lanƙwashe kuma ya riga ya bushe. Kai ƙoƙarin sai ka miƙar da shi, to za a karya shi. To sai dai a yi ta ƙoƙarin gyarawa, a yi ta yi a hankali. Wa'azin nan a dinga wa'azi. Fitan nan in kana da dama sai ka ce to na ji, duk inda za ki je ni zan dinga kai ki. Ni haka nake yi. Duk unguwar da za a je to ni nake zuwa na kai, ni ne direban su. Ni ma ina da direba na, amma in muka dawo daga ofis in ce to tafi gidanka, ni ma yanzu zan ɗauki aikin direban mata, ni ma sai in fara aiki. Da ina da gaske ne to ko direba na, ni kuma sai in shiga ɗaki in dinga bacci ina munshari, in ce direba ya kai su su kuma unguwa. A'a, shi direba na ne, ni kuma direban su ne. To haka ka'idar take, sai a tafiya a haka dai, a dai ririta dai, a ririta dai, a ta haƙuri da juna, a yi ta haƙuri, kar a yi faɗa, kada rai ya ɓaci. Allah ya shirye mu, Allah ya daidaita tsakani. Su ma matan dan Allah su ji tsoron Allah, da Allah su daina fita. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna wa mata su zauna a gida. To dan Allah su yi haƙuri su dinga zama a gida dan Allah. Fitan nan ba wani alheri ba ne. Eh, ba wani alheri ba ne, ba daidai ba ne. Annabi ya nuna duk yadda mace za ta yi ta taƙaita fitanta, to ta ƙoƙari ta taƙaita fitanta matuƙar taƙaitawa. Wannan shine ƙa'ida. Allah ya shirye mu. Yace mene? Yace innaman nisa'u aura, mata al'aura ne, wa innal mar'ata la takhruju min baitiha, wallahi mace takan fito daga ɗakinta, wa ma biha ba'asun, ta fito fa lafiya lau, lafiya lafiya, fa yastashrifuha ash-shaytan, sai shaytan ya hango ta, fa yaqulu, Sai ya dinga cewa innaki la tamurrina bi ahadin illa a'jabtihi. Sai shedan ya biyo ta yana ce mata, kin ga mutanen nan, in fa kina wuce su fa burge su kike yi ba. Sai kawai ga mace ta zo za ta wuce, sai ga ta fara canza tafiya. Dama annabi ya faɗa, shedan ne zai zo ya dinga ce mata, kallon ki fa suke yi fa, kai dubi wancan ko waigawa baya yi. Kuma wallahi halama ba kallon ta suke ba, wallahi ta yiwu ba su ma san da ita ba ma. Amma shedan zai zo ya ce mana, to gashi nan, kin ga can wurin da akwai gungun maza, kin ga wancan su ukun da suke zaune, ai ke kawai suke kalla, su kuma ba su san ta ba ma, ba su ma ganta ba. To shedan haka zai dinga bi yana mata rada, innaki la tamurrina bi ahadin illa a'jabtihi, duk wanda kika wuce sai kin burge shi. Wa innal mar'ata la talbasu siyabaha, mace za ta sanya tufafi, fa yuqalu, sai ka ji an fara tambayanta, aina turidina, maman wance ina zaki? Fa taqulu, sai ka ta fara yau lissafi, a'udu marida, eh zan je dubiya ne, zan je gaida mara lafiya. To wannan yabanta ake yi? Aw ashhadu janaza, abin da muke hana kunnan, kun gani ko? Ko sun fara cewa za mu je jana'iza, wa ya aike ta? Aw usalli fi masjidin, ko kuma zan je sallah a masallaci, ba an ce ta yi a gida ba? Wa ma abadat imra'atun rabbaha misla an ta'budahu fi baitiha, babu ibadan da ya fiye mata irin ta yi a ɗakinta. Ku kalli yadda hadisin nan ya zo. Don kun kula kwanan nan ina ta magana akan zuwa sallan jana'izan nan da mata ke yi. To kun ga gashi ya zo a hadisin. Fa yuqalu, mace in ta sa kaya sai a fara ce mata, aina turidina, to maman wancan ina zaki? Sai ta fara, a'udu maridan, zan je dubiya, au ashhadu janaza, ko zan je jana'iza, au usalli fi masjidin, ko zan je masallaci sallah. Duk abin nan da ta lissafta, annabi ya ce wa ma abadatin ra'atun rabbaha, babu ibadan da mace za ta yi wa ubangijinta misla an ta'budahu fi baitiha, irin ta bauta ne a ɗakinta. To amma sai ku dinga fito da su kuna cewa su tafi can, su tafi can, su tafi can, su tafi can. Kuma an ce ta zauna a gida, annabi ya ce ta zauna a gida. Kuma duk wannan abin da muka lissafta, to idan aka yi rashin lafiya, idan ubanta ne ta je ta duba shi, idan uwarta ce ta je ta duba shi, ta je ta duba ta, idan yayyanta ne da ƙannanta da ƴaƴanta ta je ta duba su. Amma idan waɗansu ne can nesan, mijin ya je ya wakilce ta, ta aika musu da addu'a. Amma ita ne, ai an kwancan da wancan, ai wancan ma bai da lafiya, ai wane ma yana da larura, ai wane ne wane ne, duk sai ta bi ta kara da gari. Allah ya sauke. Kuma bari faɗa muku wani abu guda. Wato su mata fita yana burge su. Idan ka zo neman aure, idan ka zo neman aure, sai ka ce wa matar da kake nema ko yarinyar da kake nema, wance eh, kin gani ni ina da abubuwan da bana so, bana son yawan fice-fice, bana son yawan zuwa unguwa. Za ka ji matar ta ce maka, ko kuma yarinyar ta ce maka, a to ai alhamdulillahi mun dace, ni ma nan da ka ganni ba mai son fita ba ne. Ƙarya take yi. Dakta, ƙarya take yi. Baka shiga hannu ba tukunna, sai ka shiga hannu za ka gane karatun. Sai ta wance na'am dan ya gane karatun to ba dalla. Ka san muna da experience, mun yi digiri, mun yi masters, mun yi PhD, mun yi menene duka akan wannan matsalar. Don haka don mun riga mun san su. Don haka mun riga mun san su da kyau. In ka je ka ce mata to, ta ce to yanzu ya kamata mu fahimci juna tunda aure za mu yi, ka faɗa min abubuwan da baka so da wanda kake so, ni ma na faɗa maka abubuwan da bana so da wanda nake so. Ka ce to ni ai ban da wata matsala, ni dai kawai dai matsala ta gaskiya bana son yawan unguwa, bibi kaɗan ki ce min zaki unguwa ni bana so. Ta ce to ai ko mun dace, Dan ni nan da ka ganni ma a gidanmu, wani lokaci sai a yi tsammanin bana nan. Tun safe bana fita, ina ɗaki, ba ma a gani na. Ƙarya take yi. Tana zuwa gidanka, to ai ƙawata ce wance, tare muka taso, ɗanta ya mutu, ai wancan tsohuwar makwabciyarmu ce, an yi targaɗe a gidan, za mu je mu duba targaɗe. Har targaɗe in aka yi sai ta ce za su je ta duba. Wani ma in yi tuntuɓe sai ta ce dan Allah a ban dama zan je in duba an yi tuntuɓe a makwabta. Za ka ce wai ke ba ke ka ce min ba kya zuwa unguwa ba? Ta ce to ai ka gani shi yasa na gaya ma. Kai dai kawai malam ana dai sauƙi aka raba kallahu. Malam Abdurrahman, ko ba haka ba ne? To Allah ya sauƙi. Wato yawanci duk wanda ya auri mace sama da ɗaya to ya san wannan karatun. Wani lokaci ma mutum mace ɗaya ya aura kuma duk a cikinta duk wannan ilimin za a tara ne a cikin mace ɗaya. Allah ya sauke jama'a, mu samu inda za mu tsaya ko? To a dai dinga da yin wa'azi ko da yaushe, su kuma matan su tsoron Allah. Da Allah ba ma son muna ganin ku a wajen nan. In ka je kasuwa sai ga matan sun fi mazan yawa. Duk inda ka je ga su nan birjik malam, ka rasa me suke yi malam. Wata fa kasuwan ba abin da za ta siya, ta je raka wata ce, amma ita ba abin da za ta siya. Wata kuma kasuwan wallahi wata matan za ta je kasuwa, wai da akwai wani mutum ne wanda take siyayya a wurin shi, ta ji labari an yi mai rasuwa, kawun shi ya rasu a ƙauyensu, shine za ta je kasuwa ta yi mai ta'aziyya saboda kwastoma, ita kwastoman shi ce. Za ka ji wani irin sili dalili na fita unguwa malam, ka rasa dalili. To kai Ahlus sunna, an san matan Ahlus sunna da kulle kulle ake yi, yau su zauna a gida. Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna, kowa ta zauna a gida. Wala tabarrajna tabarruj jahiliyatul ula, ku daina fice fice irin na zamanin jahiliya. Kaga mace ta bi nan fi, ta bi can fi, ta dawo can fi, wannan ba daidai ba ne. Allah ya sa mu gyara. Wannan karatun Allah sa mata su ji, Allah sa su fahimta. To na'am, sai dai au suna jin karatun, sai dai aiki shine mai wuyan. To na zan karanta qauluhu fa yastashrifuha ash-shaytan ko? To menene ake nufi da yastashrifuha? Ayyanta subu, shaytan zai kafu, wa yarfa'u basarahu ilaiha, ya dinga daga idanun shi yana kallanta, wa yahummu biha, ya nufota, li'annaha qad ta'atat sababan, domin ta aikata wani dalili min asbabi tasallutihi alaiha, daga dalilan da ke kawo shedan ya ci galaba akan mace. In dai mace ta fito to shikenan an yi tsiyar, kadda ta fito kawai. Ya ce wa huwa khurujuha min baitiha, fitowar nan nata daga ɗakinta shine sanadiyar rinjayen shedan a kanta. Hadisin ƙarshe a zaman mu na yau insha Allah. Wa an Abi Amr ash-Shaybani annahu ra'a Abdullahi yukhriju an-nisaa min al-masjidi yawm al-qiyamah. Allahu akbar. Na'am, yawm al-jum'ati. Subhanallah. Abu Amr ash-Shaybani shi yake cewa ya ga Abdullahi yukhrijun nisaa, yana koro mata min al-masjid, daga masallaci, yawmal jumu'ati, ina cewa ku fita, ku fita, kowa an idar da sallah. An ce kar a hana zuwa masallaci ko? To sun zo an yi sallan da aka idar, da ka'ida shine mata su fara fita kafin maza, amma in suka zo masallacin sai su tsaya suna hira, an daɗe ba a haɗu ba, ai ta labari. Shine sai Abdullahi ya zo yana koransu, wa yaqulu, yana cewa ukhrujna, ku fita, ila buyutikunna, ku koma gidajenku, khairul lakunna, ya fiye mu ku zauna a masallaci za ku ambaci Allah ko za ku yi zikiri, komawanku gida ya fiye muku zama masallaci. Sai mu tashi a darasi na 46 insha Allah ta'ala, wanda mu karanta daidai Allah ya ba mu lada, kurakuran mu Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Ƙasar mu Najeriya Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya ba mu tsaro, ya ba mu aminci, ya kiyaye mu daga duk wani sharri. Wayannan fitintunu da ake ji da muke da ake ta fama da shi, na can ka ji an sace 'yan makaranta, can ka ji an sace matafiya, can ka ji an yi kaza, an yi kaza. Wayannan da suke wayannan barna su sani malamai suna ta yin wa'azi. Duk wani wanda zai kawo wani uzuri ya ce saboda wannan uzurin ne ya sace wani, Ba mu ce wannan uzurin nashi ba daidai ba ne ko kuma ba a yi mai laifin ba, amma idan aka yi maka laifi, ya taɓa zama dalili ko warancin da zai baka dama kai ma kai wa wani laifi? Misali, duka waɗannan abubuwan da suke faruwa ba wani abu ba ne, sakaci ne irin na hukuma. To amma kuma saboda hukuma ta yi sakaci, ba zai baka daman ka ɗauki makami ka kashe ɗan uwanka ba. Ba zai baka daman ka kama mutum ba ka ɗaure shi a gindin bishiya, da ruwa da rana da zafi duk su ƙare a kan shi. Ranar lahira, idan Allah Subhanahu wa Ta'ala zai yi wa shugabanni hisabi akan rashin ba da haƙƙin talakawa, to kai ma Allah zai maka hisabi akan wannan mutumin da ka sace ko ka kashe ko ka ɗaure. Shi kuma shugaban wane ne shi da kai mai haka? Haƙƙin waye a hannun shi da kai mai haka? Muna ta kira, muna ta wa'azi, waɗanda suke wannan harka na sace-sace da ɗauke-ɗauke da kashe-kashe su ji tsoron Allah, su daina, su tuba zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, su bar wannan ta'asa, ƙasar mu mu zauna lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa mana a hadisi, ya ce a ƙarshen zamani za mu ga son kai, za mu ga shugabanci na diktatoriya, za a yi shi a ƙarshen zamani. Sahabbai suka ce, "Ya Rasulallahi, yaya za mu yi?" Annabi ya ce, "Haƙƙin da Allah ya ɗora muku na shugabanni, ku ba su haƙƙinsu, ko kuma haƙƙinku da yake wuyansu da ba su ba ku ba, ku faɗa wa Allah." Su ma shugabanni su yi tsoron Allah, su kiyaye addu'an talaka da zai ɗaga hannu ya ce Allah ya isa, saboda Allah ya isan ne. Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya zaunar da mu lafiya. Bayin Allah da aka sace ko aka ɗauke a wurare daban-daban da 'yan makarantu da aka ɗauke, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kare musu rayuwarsu, ya kare musu mutuncinsu, ya dawo da su cikin iyalansu lafiya. Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi. Na'am. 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 Na'am, gaskiya ne. Na'am. Lalle duk da yake na'am. Na'am. Na'am, na yi magana kan ta baya. Subhanallah. Ni ka ga masallaci na hanawa ne gaba ɗaya. Na ce ba wacce za ta zo, kowa ta sallanta a gida. Eh, ƙwarai kuwa. Na'am, to lokaci ya tafi kuma Malam Umar lalle ya ɗauko waɗansu maudu'i masu muhimmanci, amma bari in faɗa ko da minti 1 ne, in mun dawo sai mu ɗan tsawaita bayani a kai. Mun yi bayani akan mutuncin ƴa mace, kuma mun yi bayani akan cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mata su zauna a gida. Sannan kuma mun yi bayani akan cewa karantarwar mu ta Musulunci bata hana tafiya da zamani ba. Haka ne ko? Har muka yi magana akan dukkan mu, har ni da nake magana, duk ƴaƴanmu mun sa su a makarantun boko tun daga nursery har zuwa illa ma sha Allahu. Saboda Musulunci baya karo da zamani, Musulunci baya karo da karatu na ilimin kimiyya da ilimin zamani. To kuma a daidai wannan lokacin sai a samu kuma waɗansu ‘ya'yanmu musulmi mun fito da su su je su karanci ilimin addini da na zamani, sai a ce to wai da akwai wata jarabawa wacce mace ba za ta shiga da hijabi ba. To haƙiƙanin gaskiya al'amari shine, wato laifin ba laifin hukuma ba ne kai tsaye, ba laifin kaman JAMB, ba laifin hukumar JAMB ba ne a kai tsaye. Yi haƙuri ku fahimce ni. Haƙiƙanin gaskiyan abin shine mu ne al'umman musulmi ba mu da orientation. Wannan abin da ya faru na JAMB, na ga wani ya yi comment ya ce ya ji haushin mutum biyu. Ya ce ya ji haushin jami'ar tsaron da ta kori yarinya mai hijabi, ya ce kuma ya ji haushin yarinyar. Sai gabana ya faɗi.
Ya ce to ita yarinyar laifin me za a ji haushinta? Sai ya ce bari in karanta na ji. Sai ya ce ita wannan jami'ar tsaron da ta hana musulma shiga ta rubuta JAMB saboda ta sa hijabi. Wani abin mamaki kuma, ikon Allah, da yake bidiyo ne, a bayan musulman ba mai hijabi ga wata yarinya ta kuma da rigan bacci. Abin da ban mamaki, mai hijabi fita, mai rigan bacci ke kuma wuce. Ikon Allah, abin da ban mamaki, Allah ya kaddara haka hoton ya zo. Sai ya ce ita wannan jami'ar tsaro da ta hana bata san doka ba, bata san tsarin mulki ba, babu dokar da ta hana a shiga jarabawa da hijabi. Ya ce to kaga wannan ta yi laifi. Sai na dama na zaɓi in ji ita yarinyar musulman me laifinta. Sai ya ce ita kuma musulman laifinta da bata san haƙƙinta ba, ya za a ce ki tafi ki tafi?
Dan jiya ba kawai ta gaskiya ne ba.
Eh, ya ce ita kuma laifinta bata san haƙƙinta ba. Wato da wannan sai wani tunani ya zo min, na ce okay, wato ya kamata a syllabus ɗinmu ma a yi wani gyara tun daga senior secondary school. Ya kamata a karantar da, wato da akwai wasu fundamental human rights wanda yake a constitution ɗin Najeriya. Misali kai, tun daga section 1 na constitution ɗin Najeriya zuwa har kusan section 35, 36 zuwa ma 40, ya kamata wa'annan section ɗin ya kamata ya zama ne wani irin ma'ana al'umma duk su san shi ma. Domin ita yarinyar da aka ce ta juya ta juya, ita ma bata san haƙƙinta ba. Kuma inda a ce an san haƙƙi, da yarinyar nan sai an biya ta diyya akan abin da aka yi mata. Eh, za ta yi kuɗi inda an san haƙƙi. A wannan abin da aka yi mata, ai da za ta yi kuɗi. To amma dai Allahu a'lamu. Dan haka yadda abin yake shine rashin sanin haƙƙi ne. Eh, ba a san haƙƙi ba. Al'ummar mu suna da duhun kai game da ba orientation. Amma hukumar JAMB ba ta da laifi, hukumar WAEC ba ta da laifi, hukumar NECO, kai duk wata hukuma ta makarantu, babu wani rubutaccen doka da ya hana a je makaranta ko a jarabawa da hijabi. Da haka shi sa so da yawa ina faɗa, mutanenmu ne ba su fahimci constitution ɗin Najeriya ba. Amma in ka fahimci menene constitution ɗin Najeriya, za ka fahimci an ba kowa haƙƙin shi. Amma saboda jahiltan haƙƙinka da kai, sai ya zamana a hana ka haƙƙinka, sai ka juya ka tafi, kuma ba za ka ɗau wani mataki ba a kai. Alhali an baka haƙƙin, bayan an baka kuma an ce in an tauye maka shi ka ɗau mataki a kai, mataki na doka, kuma za a har compensating ɗinka za a yi in ta kama. Wannan shine yadda al'amarin yake. Mutane su waye irin wannan. Ita yarinyar bai kamata ta tafi ba, ta tsaya. In an tada mata hankali za ta iya rubuta petition a kai, an hana ta yin jarabawa. Wannan jarabawan da ba ta yi ba na wannan shekaran ya ja mata asara, ba ta samu damar shiga jami'a kamar naira biliyan 30 haka. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.